أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Shi gaba da karatun mu na littafin Muwatta ta Imam Malik. Muna cikin Kitabul Buyu, littafin da ke magana kan kasuwanci. Za mu tashi babu bai uzzab bil fiddati tibran wa ainan. Babu bai uzzabi, babin da ke magana akan cinikin zinare bil fidda da azurfa, tibran, halin kasancewar zinaran ko azurfa a matsayin tibir, wato wanda ba a sarrafa shi ba ya zama kuɗi, ko wanda ba a sarrafa shi ba ya zama kayan kwalliya, shine tibran, ɗanyen gwal kenan. Wa ainan, da kuma wanda aka sarrafa shi ya zama kuɗi ko kuma ya zama wato abin kasuwanci, ya zama kayan kwalliya. Shine babu bai uddabi bil fiddati tibran wa ainan, babin da ke magana akan cinikin zinari da azurfa, wato zai magana akan hukunce hukuncen cinikin zinari da kuma hukunce hukuncen cinikin azurfa. Tibran, halin kasancewar zinaran ko azurfa a matsayin tibir, ɗanyen gold wanda ba a sarrafa shi ba, wa ainan, da kuma halin kasancewar zinaran ainan, wanda aka sarrafa shi ya zama kuɗi ko kuma ya zama kayan kwalliya kenan. Shine abin da babin da ya magana. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم السعدين، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا أمر سعد guda biyu, da Sa'ad bin Abi Waqqas da kuma Sa'ad bin Ubada, za'imul Ansar, shugaban mutanen Madina. Shine amara Sa'adaini, ya umarci Sa'ad guda biyu, ayyabi a aniyatun, da Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'ad bin Abi Ubada. To ya umarce su ayyabi'a da sayar da aniyatan, wato wani akushi miyal maghanim, wanda aka yi shi na ganima, wanda yake kai na ganima, min zabin, na zinare, aw fiddatin, ko na azurfa. Fa ba'a kullu thalathatin bi arba'ati aynan, sai suka sai da kowane guda uku, sai suka sai da kowane guda uku bi arba'ati aynan, da wato da kuɗi, zallar kuɗi, da zallar kuɗi guda huɗu. Aw kullu arba'an bi salati aynan, ko kuma suka sai da guda uku da zallar kuɗi, kai suka sai da guda huɗu da zallar kuɗi guda uku. Shakkar rawi kenan. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arbaituma, kun yi riba, ai kun ci riba. Farudda, sai ya umarce su mayar da kasuwancin, su bata kasuwancin kenan. Ni qala haddathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id annahu qala, ya ce amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'adaini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sa'ad guda biyu, ayyabi'a aniyatun miyal maghanim, da sayar da wani akushi na ganima. Akushi ne wanda aka samo shi na ganima, min dabin, wanda aka yi shi da zinare, aw min fidda, ko wanda aka yi shi da azurfa. Ya umarce su siyar. To fa ba'a kullu salatin bi arba'atin ainan, sai suka sai da shi zinar, shi akushin, wato kaddara guda uku ne, an gane? Sai suka ba da guda uku, aka ba su kuɗi guda huɗu. Kun gane? Kun gane? Akushi ne guda uku, sai suka bayar na zinare ne, sai aka ba su kuɗi shi kuma guda huɗu kenan, wanda suke nauyin su. Au kullu arba'atin bi salasati ainan, ko kuma suka ba da guda huɗu aka ba su kuɗi guda uku. Ɗayan biyu ya faru, shakkar rawi kenan. Kun gane abin da ake nufi? Yawwa. Ainan shine na zinare, amma shi wancan ba kera shi ba, wanda yake misali asalin kuɗin kenan. Kun gane? Wa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su arbaituma, ai kun yi riba, kun ci riba. Farudda, sai umarce su sake, wato su ɓata cinikin kenan. Kun gane? Kuma kenan baya halatta in dai an samu tafadul tsakanin zinare da zinare, ko tsakanin azurfa da azurfa, in dai aka samu wannan tafadul ɗin, me cinikin ya lalace kenan. Ko idan suna so sai su yaya kenan? Eh, Eh? Ko kuma fa? Ko kuma fa? Ko kuma me?
Ko kuma su ba da zinaren a ba su
Na?
Su bayar a ba su kuɗi?
Dinarin ko shi abin?
Eh, su ba da
Sai dai misali, idan misali suna da shi akushin, sai sayar da misali kai, idan kai kuɗin naka, a kai abin naka kai, sai dai ka siyar da shi da kuɗi ka siya wannan zinarin, ko kai mai abin ka siyar, sai dai a samu tafadul dai, ko a samu kai wannan a misliya, a sami adamul misliya. Kai ka bayar da zinari da azurfa, in ka ga dama ma azurfa ka bayar guda 30 a baka wancan, ko kuma ka bayar da kuɗi. Amma in dai an sami mai tafa, in dai an sami iri ɗaya misliya, to baya halatta kenan. Kun gane? Kamar wancan cinikin dabino ne, aljanib da kuma aljam, ko? Wanne ne mai kyan? Shine aljanib ko? Wancan kuma aljam. Haka ne? Misali, ko na ce muku kamar cinikin shinkafa ce, ya Hausa da ya gwamnati. Kaddara cewa ya Hausa 1,000 ce kwano ɗaya, ya gwamnati 2,000. Ko? To ni yanzu na san cewa ya gwamnati ce da ni. In kika zo kika ce na baki ya Hausa, na ce kika zo kika ce na baki ya Hausa kwano ɗaya, ke za ki bani kai na baki ya gwamnati kwano ɗaya, za ki bani ya Hausa kwano ɗaya. Zan yadda? Ba zan yadda ba, saboda na san ta 2,000 ce, ta ki kuma me 1,000. Kuma an ce ka ai wannan, sai dai me? Sai dai ya je ya siyar. Ko? Shi mai ya Hausan ya je ya siyar. Idan ya siyar aka bashi 1,000, sai ya ɗauki 1,000 a cikin kuɗinsa, sai ya ban 2,000, sai ya ban, sai na bashi wannan. To shi ma kamar haka ne wannan ziyara. Kun gane abin da ake nufi? To shine saboda me? Haƙƙin kuɗi ne, in dai iri ɗaya ne sai an ba da me? Misliya. Sai an ba da misil, sai an yi misil kenan. An gane? Amma akwai wani abu. Misali ke ce kika ara mutum miliyan 1, Allah ya sa, sai amin. Amin kuɗi. A ke guda biyu ma amin, amin, miliyan 2 kenan. Kika ba da aron kuɗi, kina ji? Miliyan 1, shekara 10 da ta wuce. Shekara 10 da ta wuce. Shin idan ya tashi da miki da ita a wannan shekarar, miliyan 1 zai baki? Eh? To hakan babu haraj, babu wani kunci. Lokacin da na ba da, lokacin miliyan 1 fa a shekara 10, kaddara idan fili zai siya, kowane fili zai iya samun la'alla 100,000 100. Da sai na adadin wannan miliyan sai fili guda wajen 100 da su wannan kuɗin. A yanzu kuwa, eh?
Miliyan 1.
Miliyan 1 akan 100,000 100 zai sai guda nawa? Guda 10, kai zai sai guda 10. Amma a yanzu na miliyan 1 ma sai ya gan shi ɗan ƙarami, to miliyan 1. A ce shi yanzu ya ji ya ce, na?
Darajar kuɗin da
Darajar da aka yi, ai ba ma da ba, ko a lokacin Buhari da lokacin Tinubu, ai abubuwa sun ninninka. To yanzu kuna ganin mutum idan na zo na baka miliyan 10.
Miliyan 1 yanzu ai ta fi ta lokacin Buhari.
A dawo ko yanzu?
A yanzu in za ka yi Buhari
Sosai ma? To ballantana kuma ki kaddara shekara 10. Ballantana ki kaddara shekara 10. Na baka miliyan 10, a ce ka dawo min da miliyan 10. Eh? Dan ba ke kika ba da aron kuɗin ba shi yasa. Yanzu ke ɗauka ke ce aka bawa. Isa, amma ki ɗauka
Ciwo, amma dai haka zai karɓa.
A wannan haka za a dama da shi, sai mutum ya ma isani.
Haka dai
Saka isa ne ba ta zama riba ba.
Shi ne, amma dai da ɓacin rai, amma dai haka
Kyauta ya ce ma ga shi, ko ya ce ma wata kyauta abu ko?
Ai ba zai
Ba don duba kimar kuɗin lokacin da
Tsaya. Tsakani da Allah babu kunci a ciki?
Da akwai kunci.
Akwai kunci, ko? To shi kuma duk wannan, sannan misali, kuna ji? Tsaya ku ji. Bara ku ji. Bari ku ji. Idan na ce mai yanzu misali, kuna ji? Idan na ce mai ai miliyan 1 kuma a shekara 10 ta wuce, yanzu a matsayin miliyan 10 take, sai dai ka ban miliyan 10, zai bayar shi kuma? Shi ma ba zai bayar ba. Ko? Kai kuma aka baka miliyan 1, zaka ji ma cap ɗijan.
Ai amma ni na ma hankali.
Sosai mun fa duka yau.
Lokacin da na baka miliyan 1, tana miliyan 1, tana miliyan 1, sai wani da wani da nan zai samu miliyan 1. Yanzu ka zo ka ci zaka samu da miliyan 1.
Yanzu ba miliyan 1.
Yanzu miliyan 1 da ka fasa tan Allah da za ka gaba ita. Da kin sai kifi da agwaluma shi kenan za ki ga ta ƙare.
Kai ma na cin wasa haka. Ba wani abu arziki.
To shi kuma kuna ji?
Sai ka ce Sadiya za ka tafi lissafin miliyan 1.
Ba ta iya lissafa ba wallahi.
Ba za ki iya ba.
Shi kuma yanzu misali, kuna ji? Shi kuma misali ya isa. Shi kuma musulunci baya son a samu kunci koya ne. Kun ga shi wancan in ka ce sai dai kamar miliyan 10, tunda a lokacin da na yi magana miliyan 10 ce. Zai ce ai baka isa ba, faɗa ma za yi. Ni kuma in ka ban miliyan 1 zaka ji kunci. Shi kuma musulunci ba, shari'a ba ta son dan wannan kuncin koya ne. To yanzu ya za a yi kenan? Ya za a yi kenan?
To ai idan ya ce zai ba shi miliyan 10.
Ba zai ma bayar ba, ba zai cewa ne ba.
To ai cutarsa zai yi. Shi zai haƙura dai haƙurin musulunci.
Ba zai ma bayar. Wa za a cuta? Wancan za a cuta shi?
Wanda ya ba da kuɗi shi zai haƙura.
A misali wanda aka ba miliyan 10, eh, shi wanda ya ba zai cuta ba?
Eh.
Ha. To kai kuma wanda aka dama da miliyan 1 ka shekara 10 ta wuce. A lokacin inda an ban ma a bakka, inda an ban ma a bakka.
Ba salwanta za ta yi da ba gurin ka.
Eh?
Ma da gurin ka nake.
Wataƙila sai ki ce, wataƙila ki ce tabbas salwanta za ta yi.
Tabbas salwanta za ta yi.
Ki isa ki ce haka? In yi
Wallahi salwanta.
wallahi sai ja kuma amfani ta.
Amma dai salwanta ta yi kyau ko?
Ya sun mutum yana da miliyan 1 a shekarar baya, sai ya gaya miki abin da ya ita shekara 10 ta wuce. In dai da miliyan 1, ko kasuwanci yake, in dai ba kariya arziki ta zo mai ba, ya juya kasuwancin nan ya samu kuɗi da yawa. In ko wani abin ya siya kwatana nan. Ke wace san miliyan 1 ya riƙe ya yanzu. Kin taɓa ganin miliyan 1 ma a zahiri haka?
Zan ƙirga wata.
Insha Allah ta yi.
Ƙarshen kuɗi na 100,000.
To shine yanzu ya za a yi da wannan wani ɗin kenan.
A wallahi na taɓa ganin
Allah?
Na rantse da Allah na taɓa ganin miliyan 3.
وحدثني عن مالك عن موسى بن أبي تميم عن أبي الحباب سعد بن يسار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حقيقة من ذا الله صلى الله عليه وسلم يأتي الدينار بالدينار، دينار دينار، والدرهم بالدرهم، da kuma dirhami ya dirhami, la fadla bainahuma, babu rana tsakaninsu, ba kai ba a fifiko tsakaninsu, amin, ba a fifiko tsakaninsu, ba a fifiko tsakaninsu. Shine addinari bi dinari, dinari dan uwansa dinari, wa dirham bi dirham, da dirhami dan uwansa dirhami, la fadla bainahuma, ba a yin fifiko tsakaninsu. Haka yadda ka sai wani a baka wani ko mai kyau ka bayar da mara kyau, amma a matsayin mai ittafadul, haramun ne ko? Kun gane wannan? Wa dasani an Malik an Nafi an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce la tabi'u dhaba bidhabi, kada ku sayar da zinari da zinari, illa mislan bi mislan, sai dai misali da irinsa misali. Wala ta shaffu ba'da ala ba'din, sannan kada ku fifikon sashi akan sashi. Wala tabi'ul waraq wariqa bil warqi, sannan kada ku cinikin azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin, sai dai misalinsa da misalinsa. Wala tushiffu ba'du ala ba'din, kada ku fifita sashi akan sashi. Wala tabi'u mina shay'an ghaiban binajizin, nan kada ku sai da abin da yake ga'ib, wanda baya nan, binajiz, da wanda yake nan. Ko idan aka sai da wanda yake nan da wanda baya nan, ya me zai zama? Eh, bashin lafiya, wata irin riba, riban nasiya, za a samu riban nasiya. Shine la tabi'u zabi bizabi, kada ku sai da zinari da zinari, illa mislan bi mislin, sai dai misali ɗaya da misali ɗaya, wato misalinsa da misalinsa. In wannan gram nauyinsa kaza ne, to shi ma nauyinsa ya zamto daidai da wancan. Wala tushifu ba'da ala ba'd, kada ku fifita sashi akan tashi. Wala tabi'ul wariqa bil wariqi, sannan kada ku yi cinikin azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin, idan misalinsa da misalinsa. Wala tushifu ba'da ala ba'd, kada ku fifita sashi akan tashi. Wala tabi'u mina shay'an Ga'iban binajin, kada ku sai da abin da yake yanda wanda baya nan. Wa haddathani an Malik an Humayd bin Qais al-Makki an Mujahid annahu qala ce kuntu ma Abdullahi bin Umar, na kasance tare da Abdullahi dan Umar. Fa ja'a sani'un, wato sai wani makeri ya zo masa. Fa qala ya Aba Abdurrahman, ya ce ya kai Aba Abdurrahman, inni asuqu dhabu, lalle ni ina kera wato zinari, summa abi'u shay'u min dalika bi akthar min waznihi, sai na sayar da wani abu daga wannan da mafi yawan awansa. Fa astabdilu min dalika qadara amalu yadi, sai na fifita gwargwadon wato aikin hannuna. Fa nawa Abdullahi an zalik, sai Abdullahi na sha abu saka. Fa ja'ala sani'u, sai shi mai aikin, fa ja'ala sa'igu, sai shi mai aikin ya kasance yuraddidu, yana maimaita mai alaihi mas'ala. Barka dawa da lafiya ina zuwa. Yana maimaita mai tambayar. Wa Abdullahi bin Umar yanhahu, Abdullahi dan Umar ya kasance yana hana shi. Hatta taha ila babil masjid, har sai da ya tike da shi zuwa ƙofar masallaci, au ila dabbatun, ko zuwa wata dabba yurida ayyar khaba da yake sanya wuta. Sun maƙala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce da shi addinaru bid dinari, dinari da dinari, wa dirham bid dirham, da dirhami dan wasu dirhami, la fadlun bainahuma, ba a fifiko tsakaninsu. Hadha ahadu nabiyina ilaina, wannan shine alkawalin annabin mu zuwa gare mu, wa ahaduna ilaikum, kuma shine alkawalin mu zuwa gare ku. Mut bi ghaiduhum, kun so ku mutu da bakin aka shi ne ce wato an Humayd bin Qais al-Makki an Mujahid annahu qala kuntu ma Abdullahi bin Umar, ya ce na kasance tare da Abdullahi dan Umar. Fa ja'a sa'igun, sai ga gursimeti nan, kun san gursimeti ko shine me gursimeti na? Eh, gursimeti ba ke da ba ki je ki tambaya a gida ki na kamar kina kokon. Fa ja'a sa'igun, wato sai gursimeti ya zo. Fa qala lahu, ya ce da shi ya Aba Abdurrahman, ya kai Aba Abdurrahman, inni asuqu dhabu, ni ina kera zinari, summa abi'u shay'u min dhalik, sai sayar da wani abu bi aksara min waznihi, da mafi yawa daga awansa. Fa astabdilu min dhalika, sai na fifiko kadara amila yadi, gwargwadon aikin hannuna. Kun gane? Zinari ne ya samu shi kamar dutse, sai ya kera shi ya wata arniyar sarƙa, ko ya wani arnan yari. Kun gane? Ko ya wani arnan awarwaro, ya wani arnan awarwaro irin mai kyau ɗin nan. An gane? Ko arniyar sarƙa na to ya musulmar sarƙa. An gane? Kun ga ai lokacin da zai ai ya sha wahala, ya bigi can, ya bigi can, ƙila ya ƙwaƙwala hannunsa, ƙila ya yi targaɗe, ƙila ma ya guntar ɗan yatsanta. Kuma fikirar ita kanta, fikirar iyawar, ai sai ka iya ɗin ko? Shekara nawa yana koyi iyawar kafin ya iya? Dukan makara nawa aka yi mai? Dukan fashi nawa aka yi mai wanda ɗin da ya mai? Nawa ya biya? An gane? Sai yake mamaki cewa shi yana siyarwa sai ya ƙara akan kuɗinsa. Kun gane? Za a bashi zinare misali, da ya tashi ya ɗauko zinare, nauyin zinaren 3 ne misali. Kun gane? Nauyinsa 3 ne. Don aka tashi bashi zinare sai ce sai dai a bashi mai nauyi 5, saboda me? Wannan aikin da ya da wannan sarƙar da ya. Sai ke tambaya Abdullahi bin Umar, shi a ganin sa me? Ai hakan ba laifi, tunda wannan biyun da za a ƙara mai ba kuɗin zinaren ba ne, kuɗin mene ne? Aikinsa ne, ijararsa ne. Ya halitta ko bai halitta ba? Shine ke tambaya. Fa nawa Abdullahi an zalik, sai Abdullahi ne sha abu zaka. To irin tambayar nan ce ba wai so kake a tabbatar ma dai ko ana so ko ba a so. Fa ja'ala sa'igu yuraddidu alaihi al-mas'ala, sai wannan gursimetin sai dinga maimaita mai wannan tambayar. Dinari ne fa na je na kera shi da kaina, na yi fifiko kaza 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 kaza. Wa Abdullahi yanhahu, Abdullahi yana hana shi hatta ta ila babil masjid, yayi ta bin sa har sai da je da shi zuwa ƙofar masallaci. Kun so yake dan sa ma hadisi kuɗin da ifu da ifu ne a mai.
Aw ila dabbatin, ko kuma sai da ya tikar da shi zuwa wata dabba yurida ayyar kaba da yake sanya wuta. Sun maƙala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce ad-dinaru bid-dinari, dinari dinari, wa dirhamu bid-dirham, da dirhami da dan wasu dirhami, la fadla bainahuma, babu rara, wato babu fifiko tsakaninsu. Hadha ahadu nabiyina ilaina, wannan shine alkawalin annabin mu zuwa gare mu, wa ahaduna ilaikum, kuma shine alkawalin mu zuwa gare ku. Saƙon mai gidan mu muke isarwa kenan, sallallahu alaihi wasallam. Wa haddathani an Malik annahu balagha an jaddihi Malik bin Abi Amir anna Usman bin Affan, cewa Usman dan Affan qala qali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, la tabi'u ad-dinaru bid-dinaraini, kada ku sai dinari guda ɗaya da dinari guda biyu, wala dirham bid-dirhamaini, ko kuma dirhami ɗaya dirhami guda biyu, kada a samu at-tafadul. Wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar anna Muawiyah bin Abi Sufyan, cewa Muawiyah bin Abi Sufyan ba a siqayatin min dabin, ya sai da siqayatin min dabin, wato wani kamar kofi na shan ruwa na zinari, aw wariqun, ko na azurfa ne, bi aktsaru min wazaniya, da mafi yawan awanta. Kun gane? Ba ku tashi daga nan ba, shin ba ke tashi daga nan ba yarinyar nan Allah ne sa ba gogewar, an yafa gogewar bannan waje. Shine anna Muawiya bin Abi Sufyan ba siqayatun min dabin, ya sai da wani kofi na shan ruwa na zinari, au bi akthara min wazaniya, ko da mafi yawan awanta. Wato ki kaddara shi kofin awansa uku ne ko, to sai a bashi zinari 5. An gane dinarin da awan sai kai 5, wannan biyun kun ga a matsayin wannan kera wannan abin da aka kenan ko. Faqala Abu Darda hakima hadhihi al-umma kenan, wanda ya fi kowa hikima a cikin wannan al'umma, sai ya ce da shi, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha an dalik, an mithli hadha, na ji ko manzo sallama ya hana misalin wannan, illa mislan bi misli, sai dai kwatankwaci da kwatankwaci. Faqala lahu Muawiya, sai Muawiya ce ma ara bi misli hadha ba'san, a kiyasin sa kenan, kiyasin sa dai saboda yana ganin ijara din na ai wani abu ne, ce ina ganin wannan ai babu laifi. Faqala Abu Darda, sai Abu Darda ce man ya'dhurni min Muawiya, wani zai yanke hadari daga Muawiya, wani zai taimake ni akan Muawiya? Ana ukhbirahu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ina bashi labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yukhbiruni an ra'ayi, amma yana ban labari da ra'ayinsa. La usakinuka bi ardun anta biya, ya ce wallahi ba zan ƙara zama a ƙasar da kake ba, na bar wannan ƙasar, saboda ya saba wani abu da ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sabbai dan Allah, kalli garin la'alla fa da gidansa, la'alla da matansa, la'alla da kila in ya tashi, in ana ka kila in ya tashi daga wannan wajen, kila haya zai je kama aran, amma ya haƙura da wannan garin saboda ya zuna da shi, saboda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wayan nake tunanin za su yi manzon Allah ƙarya. Sun maƙadima Abu Darda ala Umar bin Khattab, sai Abu Darda ya je wajen Umar dan Khattab, fa zakara zalika lahu, sai an bata mai haka. Fa kataba Umar bin Khattab ila Muawiya, sai Umar dan Khattab ya rubuta zuwa Muawiya, Allah tabi a zalika illa mislan bi mislin, kada ka sayar da wannan sai kwatankwaci da kwatankwaci, wazanin bi wazanin, nauyi da nauyi, shi daidai da nauyi kenan. Kun ga sai Umar bin Khattab ya zo yana karɓawa, ina wa kenan? Abu Darda. Abu Darda, ki sa ɗanki Abu Darda, suna ne. Buka dawa da lafiya. Maimaita? Eh? Maimaita wannan ɗin? A maimaita kuwa ɗan maimaita. Maimaita tana da wani ɗani. Aikin ki suna mun na kake kaɗai ke so ki ji kamun aiki. Ana ma ta baki tausayi nan ana. Ha. Wa hadathani an Malik an Zaid bin Aslam an Ata bin Yathar anna Muawiyah bin Abi Sufyan, Cewa Muawiya dan Abi Sufyan ba a thiqayatun min dabin, ya sayar da wato kofin shan ruwa na zinare awwari ko na azurfa, bi aksara min wazaniya, da mafi yawan wato nauyinta. Faqala Abu Darda, sai Abu Darda ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana an mithla hada, hakika ko na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hani da misalin wannan, illa mislan bi mislin, sai dai kwatankwaci da kwatankwaci. Faqala lahu Muawiya, sai Muawiya bin Abi Sufyan ya ce ma ara bi mithli hadha basan, ani ni kam a gani na bana ganin hakan a matsayin laifi. Faqala Abu Darda, sai Abu Darda ya ce man ya'duruni min Muawiya, wani zai mun hanzari daga Muawiya? Ana ukhbirahu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yau gashi ina bashi labari daga farin jakada sallallahu alaihi wasallam, wai kubiruni an ra'ayi, amma yana ban labari da ra'ayinsa. La usakinuka bi ardin anta fiya, ai ko ba zan ƙara zama da kai a garin da kake ciki ba. ثم قدم أبو الدرداء على عمر بن الخطاب، سي أبو الدرداء ya gabato zuwa Umar bin Khattab, fa zakara zalika law ya ambata mai haka. Fa kataba Umar bin Khattab ila Muawiya, sai Umar bin Khattab ya rubuta zuwa Muawiya, Allah tabi a zalika illa mislan bi mislan, cewa kada ka sai da wannan sai kwatankwaci da kwatankwaci, wazanan bi wazanin, wato nauyi da nauyi kenan. Wa haddathani an Malik النافع أنا عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال لا تبيع الذهب بالذهب، kada ku sai da zinari da zinari, illa mislan bi mislin, sai misali da misali, wato iri ɗaya da iri ɗaya. Wala tushifu ba'da ala ba'd, kada ku fifita tashi akan tashi. Wala tabi'ul wariqa wariqi bil wariqi, sannan kada ku sai da azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin, sai dai kwatankwaci da kwatankwaci. Wala tushifu ba'da ala ba'd, kada ku fifita tashin sa akan tashi. Wala tabi'ul wariqa bidhabi, sannan kada ku sai da azurfa da zinari, aduhuma ghaib, ɗayan baya nan, wal akharu najis, ɗayan kuma yana nan. Wa in istanzaruka ila ayyal jabaitahu fala tunziru, idan ya nemi izininka, idan ya nemi ka jira shi ya shiga gida ya ɗauko ma, to kada ka jira shi. Yace a ba shiga gida, gida kawai zai shiga ya ɗauko ma, kar ka jira shi yana shiga gida ya kunna rediyo zai ji an ce wannan ziyarar nasa ya ƙaru kaza kaza kaza, zai ce ya fasa kenan. Ina shiga zai ji wannan mai labarin, a yau mun leƙa kasuwar azurfa, yau azurfa ta koma kaza da kaza kaza, shikenan sai ce to ya fasa, shi kuma an riga an siyar, sai ciniki ya wannan kenan. Kun gane? Shine wa in istandaraka, idan ya nemi uzurinka, ila ayyal jabaitahu, wato istandaraka ya nemi dan kaɗan saurare shi, ila ayyal jalbait, ila ayyadkhul bait, zuwa ya shiga gida, fala tunzirhu, ya ce ka jira shi. Inni akhafu alaikum rima, dan ni ina jin tsoron arrama'u a tare da ku. Warrama'u huwa riba, inji Imam Malik. Sai arrama'u kuma shine riba, inji Imam Malik. Wa haddathani amma ba wannan hadisin irin wannan ne na baya, kwabo da kwabo ne, ina ji kwabo da kwabo ne. Wa haddathani an Malik ana Abdullahi bin Dinar ana Abdullahi bin Umar anna Umar bin Khattab, cewa Umar bin Khattab kala ya ce la tabi'u adh-dhabu bil-dhabi, kada ku sai zinari da zinari, illa mislan bi mislin, sai dai kwatankwaci da kwatankwaci. Wala tushifu bada ala ba'd, kada ku fifita tashi akan tashi. Wala tabi'u al-wariqa bil wariqi, kada ku sayar da azurfa da azurfa. Na irinsa ne, irinsa ne, irinsa ne. Illa mislan bi mislin, sai dai misali da misali. Wala tushifu bada ala ba'd, wai kobo da kobo aka yake, kada ku bibita tashi akan tashi. Wala tabi'u shay'an mina, wancan magana wace Umar din ce. Wala tabi'u shay'an mina ghaiban mina, kada ku sai da abin da yake nan da wanda baya nan. Wa in istanzaraka ila ayyal jabaitahu fala tunziru, inni akhafu alaykum ar-rima war-rima'u huwa ar-riba. Kai gashi ne kina ganin an Malik an Abdullahi bin Dinar, wancan kuma an Malik an Nafi, marawaitin isnadin ya sha bamban. Kin san walar da ya sha ya je wajen wancan, ya zo ya je wannan, to duk malaman daban-daban ya je. Wancan ya karɓo shi daga wajen Nafi ne, wannan kuma daga wajen Abdullahi bin Dinar. Ita tazarar Nafi da Abdullahi bin Dinar.
Na sani ko masu ga dafi.